Kogon Alfarma, tsokaci daga cikin labarin. "I am sorry, ba za ka samu aikin nan ba," sakatariya ta faɗa bayan ta shigo guest room ɗin. Ɗago da kansa ya yi yana kallonta da dara-dara idonsa. Kwarjininsa ya sa Ikram dukar da kanta tare da faɗin, "I am sorry." Ya furta, "Sorry for what? Wait, ba tare da ta duba takarduna ba za ta ce ba zan samu aikin nan ba? Bayan ku kuka ce kuna son masu MSc a engineering, amma wasa kuke." Tunda ya fara magana, Ikram ta saki baki tana kallonsa domin arrogant voice ɗinsa har a ƙwaƙwalwarta take jinta. "Wow," ta faɗa a zuciya. Handsome. Miƙewa ya yi yana mata magana, duk bata ji sa ba, ta shagala wurin kallonsa. Ina ofis ɗin nata yake? Ba tare da ta sani ba ta ce, "Da ka fita ka miƙe, ofis ɗin ƙarshe ne na." Sai da ya fita tukuna ta dawo hayyacinta. "Wayyo, na shiga uku, me na aikata haka? Kashi na yoya," ta faɗa da sauri ta bi bayansa. Tana kiran, "Yallaɓai, yallaɓai, yallaɓai, don Allah kar ka shiga." Ma'aikatan da ke wurin sai dariya suke ƙasa-ƙasa. Ana gulma abinka da idan aka ce harkar mata ce. Ko sauraron ta bai yi ba, ya kunna kai cikin ofis ɗin. Ta cire jersey ɗin kanta tana gyara maɓallin rigarta wanda ya cire lokacin da za ta duƙa ɗaukar wasu papers da suka faɗi saboda girman nonuwanta. Ga su nan ana ganin kusan rabinsu a waje. Saurin ɗaukar jersey ɗin da ta yi tana kare gabanta yayin da ta miƙe tana bin sa da wani irin wulaƙantaccen kallo. Shi kuwa ko a jikinsa ya samu wuri. Ya haɗa ƙawa, ya aza ƙawa ɗaya kan ɗaya, ya jingina da bayan kujera yana ƙare mata kallo. "Yallaɓai, don Allah ka rasa magana ba." Bilkisu ta daka mata tsawa tare da faɗin, "Get out, you are fired." Ganin irin tsawar da ta daka mata yasa ta ji tsoro, ta fito tare da aza hannu a kai tana ziriya. Haula. "Who the hell are you?" Ta faɗa tana kallon Nazir da ke kallon ta cikin natsuwa. "Zuwa na yi na ji dalilinki na rashin ɗauka ta aiki ba tare da kin duba takardu. Saboda kana wa. Please get out of my office ko na kira security. Dan raini, kana kallon yanayin da nake ciki amma har ka samu damar zama kana ƙare min kallo saboda kana ɗan iska. Shi yasa na tsani maza. Kai bara ka ji, ba na ɗaukar maza a kamfani na. Tun ranar da na dawo kamfanin ɗin nan duk wani namiji na kore sa. Yau ma na kori wani. Don haka get out of my office." Wanda bata sani ba ya saita kyamara ɗin wayarsa yana bidiyo ɗinta. Duk da zaginsa da ta yi, abin ya masa ciwo, sai ya danne. Miƙewa ya yi, ya yi hanyar fita. CV ɗinsa da ya ajiye kan desk ta kalla. "Ka zo ka ɗauki takardunka ka wuce da su domin ba su da matsuguni." Murmushin gefen baki ya yi tare da saka ma ƙofar key. Zara manyan idanuwanta ta yi ganin abin da yake kafin ta samu damar cewa komai. Ya kunna recording ɗin. "Zan saka yanzu a intanet na faɗa wa duniya cewa mai kamfani ɗin SW ta kore maza da ke mata aiki, sannan kuma ba ta ɗaukar maza sai mata, fi jin daɗin mu'amala da mata. Kin dai ga da na faɗi haka, kin san sunan da za a fara kiran ki da shi. 'Yan lesbian ce, 'yan lesbian ce." Yana ɗaga mata gira tare da kashe arrogant voice ɗinsa yana faɗin, "'Yan lesbian ce, 'yan lesbian ce, 'yan lesbian ce." Bata san lokacin da ta saki jersey ɗinta ba. Ya faɗi ƙasa saboda ruɗewa. "Rashin hankali," ta faɗa a zuciyarta. Shi kuwa gogan manyan nonuwanta yake kallo. Warsa fita kansa. Takuwa ya yi ya tsaya dab da ita yana tuno kalmar ɗan iskan da ta kira sa da shi. Murmushin gefen baki ya yi tare da kai hannunsa duka biyu kan nonuwanta cikin salon iskanci ya matsa su. Ba shiri ta zabura lokaci ɗaya sai da kanta ya sara abin da ma za ta ce lokacin. Hannunsa ta shiga ƙoƙarin cirewa a nonuwanta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iskancin har a ofis ɗina?" Kalmar da ta ƙara faɗa ne ya sa shi ɗaukanta cak sai kan ƙayataccen da. To wannan ne farkon littafin namu, da fatan za ku ji daɗin shi. Wanda Ummu Maryam ita ce mallakin wannan littafi, ita ce ta rubuta shi.
Wato marubuciyar Matar Goron Tula. Ku kasance dai da wannan littafi domin ya ɗauko da daɗi kuma zai ƙare da daɗi. Shi ma zan ringa saka muku shi lokaci zuwa lokaci. Mu je ga labarin. Abuja. Ranar Monday, misalin ƙarfe 9 na safe. Kwance take kan makeken bed ɗinta, wanda gaba ɗaya komai na bedroom ɗin purple color ne. Haɗuwar da idan na tsaya faɗa muku yadda tsaruwarsa take, to lalle za mu ci lokaci da yawa. Tare barcinta take in a peaceful manners. Da alama dai barcin har da mafarki mai daɗi. Mahaifiyarta da ta turo ƙofa ce ta ƙaraso bakin gadon. Ta zauna tana murmushi. "Oh, Gimbiya, you are late today." Ya yi blanket ɗin nata, ta bubbuga ƙafar ta sau uku tana kiran sunanta. "Gimbiya, Gimbiya." Cikin magagin bacci ta ce, "Mom, why na? Dan Allah ki ƙyale ni na ƙarasa mafarki na." "Gimbiya, ƙarfe 9, kin manta za ki haɗu da wakilan AA Company ƙarfe 10 a 360." Ta buɗe idanunta tare da miƙewa zaune tana zaro ido. Ya subhanallah! Kyakkyawa ce sosai, chocolate color ce, amma irin mai hasken nan. Tana da round face da manyan sexy eyes wanda ke ɗauke da full lashes, wanda idan baka sani ba sai ka rantse da Allah saka su take yi. Tana da cikakkiyar kaɗan ta haɗe da ta ‘yar uwarta. Tana da dogon hanci da tudun lips matsakaita, amma na sama baƙi ne yayin da na ƙasa yake kuma light pink. ‘Yar chubby ce amma ba ta da ƙaton ciki, tana da ɗan tsayi kaɗan, sanye take da half sleeping gown purple color. Miƙa ta yi tare da "Mom, na manta wallahi." "Na sani ai," mom ɗin ta faɗa tana murmushi. "Oya, faɗa min, mafarkin me kika yi?" Murmushi ta yi da suka fito suka loɓa sai ta ƙara kyau sosai. "Mom, mafarki na ya gani a cikin wani ƙayataccen garden mai ɗauke da flowers red and white. Wurin sai fidda daddaɗan ƙamshi yake, mai tattare da yanayi na kamar za a yi ruwan sama. Haka sararin samaniyar ya nuna. Yanyan iska ke kaɗawa, furanni suna jujjuyawa, ni kuma ina ta nishaɗi ni ɗaya a wurin." Ta kai ƙarshen tare da rumshe ido tana tunano yanayin da ta tsinci kanta a cikin mafarkin. "Masha Allah, Gimbiya, addu'a ta ce ta karɓu. Kin kusa aure." Ɓata fuska ta yi tare da cewa, "Mom, wani aure kuma? Ni babu auren da zan yi saboda na tsani maza." Tattara bazazzar sumar kanta ta yi da ribbon purple tare da miƙewa domin kiran auren da mom ɗinta ta yi ya ba ɗinta. "Gimbiya, ya kamata by now ki natsu ki yi aure. Wallahi you are getting older. Shekarar ki 30 fa yanzu." Mahaifiyarta ta faɗa tana mai jimamin jin takaicin rashin auren ‘yar tata tilo har yanzu. Gashi watan nan za ta cika 30 years. "Eh mom, let me be older da ke bana jin komai." Ta faɗa tana cikin bedroom yayin da take ebe kayanta za ta shiga za ta yi wanka. Girgiza kai kawai mahaifiyarta ta yi tare da ɗaga hannu ta sama ta ce, "Ya Allah, ba na gajiya kuma ba zan taɓa gajiyawa ba. Allah ka lamari. Ya Allah, fitar da Bilkisu za ta yi yau. Allah ka sa ta zama alkhairi." Kullum sai ta yi wannan addu'ar. Ta shafa addu'ar ta yi tare da fita ɗakin. "Rahima, Rahima!" Mom ɗin ke ta kwalawa kira yayin da take saukowa daga kan step ɗin. Da gudu Rahimar ta ƙaraso. "Hajiya, gani," ta faɗa tare da ɗan dukawa. "Je ki gyara wa Gimbiya ɗakinta kafin ta fito wanka." Cikin bin umarnin mom ɗin ta haye sama. Ita kuwa mom kicin ɗin ta nufa don ganin abin da 'yan aiki breakfast. Tuni ma har sun ƙare sun fara jerawa. Tana ciki ta jiyo sallamar Hafsat PA ɗin Bilkisu. Fitowa mom ɗin ta yi tare da amsar sallama. "Kwana mom," tare da dukawa. "Lafiya lau Hafsat, ki zauna ki jira ta. Tana wanka. Ga breakfast can sun shirya a kema a kan dining. Ke ma ki karya kafin ta fito." "To mommy, na gode." Har mom ɗin ta haye step ta fara hawa step ɗin za ta je ita ma ta yi wanka, kasancewar ita ma da sleeping gown amma dogo har ƙasa. "Hafsat, duk abin da ya faru idan kuka fita ki faɗa min, kin ji?" Mom ɗin ta faɗa. "Eh mom." "Ai kin gane abin da nake nufi ko?" "Eh ma, na fahimta." "Good mom, good," mom ɗin ta faɗa tare da ce dawo da wucewarta sama. Mintuna 5 ta fito wankan, lokacin Rahimar ta gama gyaran ɗakin. Dama bai yi datti ba.
Domin sau biyu ake gyaran sa a yini. Fitowa ta yi ɗaure da towel purple iya cinyar jikinta gaba ɗaya ta fito. Ba ƙaramar halitta Allah ya yi ma Bilkisu ba. Tana da kyan sura sosai wanda ko mace idan ta kalla sai ta ji sha'awa, balantana ɗa. Har ƙasa Rahima ta gaishe ta, ta amsa fuska sake har da tambayar ta, ta tashi lafiya? Ta ce alhamdulillahi. Sannan Rahima ta fito shaf shaf ta shirya cikin wasu purple suits da t-shirt light purple. Necktie ɗinta kuwa dark purple kamar yanda suit ɗinta suke. Heel ta saka su ma masu belt light purple wanda suka ma kyakkyawar kafar ta da kyau sosai. Kayan suka kama ta domin Bilkisu akwai su. Hand dryer ta saka ta busar da doguwar sumar kanta tare da ƙara gyara ta. Ta saka ribbon purple, ta ƙara ɗaura, ta ɗauko jersey light purple a wardrobe ɗinta da hularsa ta saka tare da ɗaukar wayarta da briefcase ɗinta da ‘yar ƙaramar jakarta ita ma light purple, sannan ta fito. Babu makeup a fuskarta, lips kaɗai ta saka, sai girarta da ta taje, amma har ɗaukar ido take.